Assalamu alaikum. Wannan ɗan uwa bayan addu'a da fatan alkhairi yana tambaya don Allah ta ya dai bambance naf'an wala darran da kuma darran wala naf'an a cikin Alƙur'ani mai girma. To ɗan uwa barka dai. Mu almajirai ne. Kana tambaya ta ya zaka bambance tsakanin wato darran wala naf'an da kuma naf'an wala darran a cikin Alƙur'ani mai girma. Gaskiya ne waɗannan suna da wato wannan yana cikin mutashabihat masu rikitarwa sosai. Wato shi naf'an wala darran su guda uku ne a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda yake farawa da naf'an da amfani sannan kuma ya kawo darran a gaba, su guda uku ne. Sannan kuma akwai darran wala naf'an, su kuma guda huɗu ne, ana ba da su ajin a tsangaya. Su kuma wancan ana ba da su ba'in. To wanda ake a bambance su ala ayi halin kowanne sai ka haddace guda ɗaya sannan ka samu lafiya da shi ɓangare guda ɗayan. To wanda suke yan kaɗan su aka fi haddacewa, su naf'an wala darran su ne guda uku, to su ake haddacewa kai tsaye, ana ce musu ƙuƙufa. In ka ce musu ƙuƙufa shine ramzin su, wato shine kaman gigiri kenan da ka tambaya, shine kaman code wanda in ka riƙe zai baka sauƙi gurin haddace su. Ku na farko shine qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakasartu min alkhairi wa ma massani su inana illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'minun a cikin la'arafi. Wannan shine na farko, ku na farko kenan. Ku na biyu kuma shine qul man rabbus samawati wal ardi qul lillah qul fattakatum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra qul hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi zulumatu wan nur a cikin suratul ra'di. To sai fa na ƙarshe shine falima la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra wa naqulu lil ladzina zalamu zuqu azaban nar allati kuntum biha tukazzibun a cikin suratul sabai. Wannan shine na ƙarshe, shine ƙuƙufa. Qul la amliku, qul fattakantum falima la yamliku, wannan farkon ayoyin kenan. To in ka ɗauki wannan layin kaga zaka haddace waɗannan masu farawa da naf'an, masu farawa da amfani, su ake haddacewa. To akwai ɗaya layin su ma masu cewa darran wala naf'an, su kuma guda huɗu ne. Su kuma ana ce musu ƙuƙu'awa. Ƙuƙu'awa. Ku na farko shine a qul ta'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwa samiul alim a cikin ma'ida, shine na farko. Sai kuma abin na qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah likulli ummatin ajal idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna a cikin suratu abin suratu Yunus. Yawa sai a shine afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawla wala yamliku lahum darran wala naf'a a cikin suratu Taha. Yawa uku guda uku kenan. Sai na huɗu na ƙarshe shine wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. To wannan shine na ƙarshe. To in kace musu ƙuƙu awa shine ka faɗi ramzin su, ka faɗi wato gigarin su, wato ka ɗauki farkon harufan farko na ayoyin da suka zo da darran wala naf'an. Su kuma waɗancan su ne guda uku, suna ake ce musu ƙuƙufa. Ai haka ake ba da su, wannan guda uku, wannan guda huɗu. To akwai kuma wasu su kuma suna zuwa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Akwai wanda yake cewa a cikin suratul baqara inda Allah ke faɗa wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, wannan guda ɗaya ake ba da shi. Sai kuma wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum, da kuma wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, ɗaya a cikin Yunus, ɗaya kuma a cikin abin a nan cikin Furqani. To su ma kowanne ana ba da shi guda ɗaya. To ita kalmar naf'an da na kira haka yadda take zuwa haka, ana ba da ita guda tara ne. Ita ma kuma darran ɗin ita ma guda tara ake ba da ita, bazzin bazzin suke, kowanne guda tara tara ne suke zuwa. To kuma duka suna zuwa ne a cikin duk ayar da ka samu naf'an to za ka samu darran a ciki banda aya ɗaya. Duk ayar kuma da ka samu darran za ka samu naf'an a ciki ita ma banda aya ɗaya. Naf'an wala darran ko darran wala naf'an haka suke zuwa a cakuɗe. A kowace aya haka suke zuwa a cakuɗe, sai dai guri guda ɗaya ne suka bambanta. Akwai qul faman yamliku lakum min Allahi in arada bikum darran aw arada bikum naf'an. To wannan shine aka dan samu wani abu ya shiga tsakani. Sai kuma abin nan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an. To wannan ayar ba a samu darran a ciki ba, shine aka samu naf'an kawai, babu darran a cikin wannan ayar. Sai kuma shi ma wancan darran shi ma an same shi kadai, ba a samu naf'an a cikin ayar ba. Akwai qul inni la amliku lakum darran wala rashada. To wannan shine aka samu darran a cikin ayar, ba a samu kuma naf'an a ciki ba. Amma dai kowanne su tara tara suke zuwa. Wannan in ya ci gashin kansa.
Naf'an sai ka ce tara. In ka gani shi kaɗai shi ma darran sai ka ce tara. Idan kuma gansu a haɗe, in naf'an ne ya fara zuwa sai ka ce to guda uku kenan. Naf'an wala darran sai a ce guda uku, darran kuma wala naf'an sai a ce guda huɗu. Ma la yanfa'ukum wala yadurrukum sai a ce guda ɗaya. Ma la yadurruhum wala yanfa'uhum shi ma sai a ce guda ɗaya. Yadurruhum wala yanfa'uhum shi ma sai a ce guda ɗaya. To haka dai ake ba da su. Wallahu ta'ala alam. Allah ya samu dace, Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi, Allah kuma ya ba mu albarkacin Alqur'ani. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.